To wallahi ku yi mutum ba jam'iyya ba. Ko daƙiƙi ne kai, wallahi in ka sha wannan bidiyon da zan saka maku, sai ka gane waye ɓarawon wanda wannan gahurtaccen ɗan siyasa ke kafa misali da shi. Ko daƙiƙi ne kai, ka san waye ɓara. Saboda haka yanzu kai ya waye. Na ta bidiyo tun kwanaki ina nuna maku wata fa kyauta da wani ɗan siyasa zai maku, abunku ne ake baku, ku sai kuna ganin kawai dan Allah ake maku. To yanzu ka sha wannan bidiyon ka fahimci misalin. Ko daƙiƙi ne kai, sai ka gane me yake ƙoƙarin fahimtar da mu. Ku tsaya ku yi nazari. Wallahi galma uwar rufi, ku sauya. Kuma duk ɗan siyasan da ya kawo muku, ku karɓe ku ci, kun ci banza. Ga bidiyon na yanzu zan saka muku, ku sha ku jiya.
Wallahi ni rayuwa ta ɓaci ta, because abin da ya gwada mana an talauta mutanen nan ne ko mutanen jihar Zamfara deliberately, domin in an ka zo da ɗan wani abu. Bari ba ku labarin wani abin nan da wani ya ce. Ni abin da na ɗauki wannan abin da suke, akwai labari da ake cewa wani bawan Allah ya shiga jirgin ƙasa tare da mutane da yawa. Da zai shiga, shi tsohon ma'aikaci ne, retiree ne, ya sauka daga aiki, ana biyan shi fansho. Sai ya shiga jirgi, kamar misali ka shiga jirgin ƙasa zuwa Abuja ka an so fanshon ka ka dawo. Ko da ya je ya an so fansho, yana shiga jirgin ƙasa sai wani ya yanke mai aljihu, sai sace fansho. Shi kuma ga ya dattijo kuma mutum cikakke kamili mai mutunci. Sai aka zo biyan kuɗin tiket, ko da ya sha aljihun sai ji babu ko kwabo. Aka taso za a yi mai walakanci tun da bai biya tiket ba, yana kuka ce wallahi sata aka yi mai. Sai wanda ya sace kuɗin nashi sai ya dawo sai biya mashi kuɗin tiket, ce wayo Allah sarki, gashi na biya. Sai mutumin na tsuguna ya ta mashi addu'a yana godiya gare shi. Har an ka sauka, sai ya ɗauki ya niƙa gari ya je garin wannan mutumin, ya je ya mashi godiya akan cewa ya gaya maƙiyan shi, wannan bawan Allah da kuke gani shi ya rufa ma asiri lokacin da na shiga jirgin ƙasa za a yi walakanci, an sace man kuɗi ban da ko a nemi, wallahi shi ya biya man kuɗi. Shi ne abin da ake yi Zamfara.